Naka arzikin da kake da shi bai ishe ka ba, kana faɗuwa kana tashi, ka faɗi ka tashi, har ranan da mala'ikan mutuwa ya zo an san ranka. Ranan da ka ce ya ahali, ya abna'i, ya iyana, ya unwa'ina, la tal'abanna bikum ad-dunya, kako yadda duniya ta yi wasa da ku. Jama'atul mali min halalin wa haram, na tara arziki halali da haramun, tastamti'una bi, yau ku za ku ji daɗin sa. Wa sa'us'alu anhu wahdi amama Allah yawm al-qiyama, fal malu lakum wal hisabu alaina. Mala'ika Jibril, manzo Allah ya mai tambaye ce ya Jibril, ya ce na shin kana dariya? Shi ce manzo Allah na'am ina dariya. Manzo Allah sai mamaki, yaushe kake dariya? Yace ina dariya lokacin da an ka halicci dan annabi Adam har an ka haife shi ya zo duniya, yana neman abu ɗaya, wannan abin kuma ba shi duniya, yana ta nema, wannan ne in na dube shi sai in yi dariya. Jibrilu, akwai abin da Allah bai halitta ba a duniya? Sai ce na'am. Wanne ne wannan? Sai ce hutu. Jibril ya ce ba hutu duniya, hutu tana cin lahira. Ke sa kai ƙoƙari, nan duniya ba wurin hutawa ba ne, ka nemi hutu yana cin lahira. A faɗi a tashi, duk jama'an da ke nan ba wanda ya huta. Ranan da an ka haife ka ka zo duniya, kai hatta zama ka zauna sai an nuna maka yadda ake zaman. In ma an ka zaunar da kai sai an kawo su filo an ɗan tattare ka, in ba ka ba faɗuwa za ka yi. Akwai hutu daga nan? To yanzu da a zo zaman in ka iya, yanzu za ka fara takawa, in kai ɗaya biyu sai ka faɗi, ka ga nan ganka ya buge, ka yi kuka, a zo a ce sannu. Yanzu da ka zo kana tafiya sannu sannu har ka zo kana gudu, wataƙila ka fara rarrafe, rarrafen kuma akwai fitilan kwai, balle Najeriya muna yawan ɗauke wuta, ga fitilan kwai uwarka ta kunna, ana na ana na ana kuma an ɗauke she ka zo ka kama fitilan kwai, she kuma ya ƙone ka, kuma ka yi ƙara, kuma kai ƙara, kuma a zo kuma a baka haƙura, ce eh haƙuri, eh haƙuri, sannan ka haƙura. Idan kana jin yunwa, baka da bakin da zaka ce ina jin yunwa, sai ka yi ƙara nye, sai a rasa gano me ke damunsa. Cikinka ne ciwo, baka yi cewa ban da lafiya, cikina ke ciwo, ko ina jin yunwa, ko da ka yi faɗa, amma kuka da ka rinƙa yi. Daga wannan kukan a baka wannan bai yi ba, a baka wannan bai yi ba, a baka wannan bai yi ba, in a ce ashe yunwa yake ji, sannan ka yi shiru. Dan annabi Adam kenan. Yanzu ka girma, kana ganin ka kai munzilin samari, kana ganin yanzu zaka huta, sai an ka ce an kai ka makaranta islamiyya ko boko, da asusu bayan kuma a ce maka tashi, ina zaka boko, ka yi ta kuka. Yanzu ka yi bokon ka gama, ka yi university, ka yi digiri, ka yi digirgirir, ka zama dokta, ka ƙare, kana ganin yanzu zaka ji daɗin duniya, kuma sai ka yi aure. To yanzu in ka yi auren akwai zama gida kenan. Yanzu za ka tashi kuma fita neman abincin da matanka da 'ya'yanka za su ci. In ka saura ɗaki abin yayu. Sai sa jama'a ba hutawa. Sai sa Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad. To ka zo duniya kana gudun yaminan wa shimalan, kana tara arziki halali da haramun ka tara, kuɗin marayi ka cinye, kuɗin amanan mutane ka taushi, an baka amana ajiya ka cinye, yaminan wa shimala, ana gudu ana tara arziki, ana faɗuwa. Yau ka dubi yadda muke tara arzikinmu a yau, halali mun tara, haramun mun tara, kuɗi da ruwa mun ci, kuɗin zamba mun ci. Mai arziki yana da miliyoyin naira, yana ƙoƙarin miliyoyin naira ba su ishe shi ba, sai ya yi ƙoƙarin an san jaka 100 na talaka ya haɗa kan kuɗinsa sannan hankalinsa ya kwanta. Naka arzikin da kake da shi bai ishe ka ba, kana faɗuwa kana tashi, ka faɗi ka tashi, har ranan da mala'ikan mutuwa ya zo an san ranka. Ranan da ka ce ya ahali, ya abna'i, ya iyana, ya unwa'ina, la tal'abanna bikum ad-dunya, kako yadda duniya ta yi wasa da ku. Jama'atul mali min halalin wa haram, na tara arziki halali da haramun, tastamti'una bi, yau ku za ku ji daɗin sa. Wa sa'us'alu anhu wahdi amama Allah yawm al-qiyama, fal malu lakum wal hisabu alaina. Na bar muku arzikin, ku da ku ji daɗin arzikin, amma ni da a yi mini hisabi a cikin kabarina. Ibn Adam, amwaluna li zawil miras najma'uha wa duruna li khirab ad-dahr nabniha, kam min mada'in fil afaq kad buniyat Amsal kharaba wa afnal maut ahliha. Duk jama'an da muke zaune a nan garin ƙasa da Najeriya kaf, arzikin da muke tarawa, wallahi muna tarawa ne saboda masu gado. Duk wahalan mu ana wani girgiza kai, ƙarya ne. Arzikinka don masu gado kake tarawa. Gidajenmu zamani sai ya canja. Dubi yadda wannan masallacin ke da ban sha'awa ko? To nan zuwa shekara 200 wannan masallacin ya baka abin ban tausayi ne. Shekara 200 wannan masallacin za a gina wani masallacin da wannan sai a ce kai tsohon masallaci ne, zamani ya canja shi. Zamani yana canja komai.